أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiya ta jikunanmu. A bayani ne zan yi akan abin da ya shafi 'yan uwanmu masu ba da magani. An mai da harkar magani wani shago ko kuma wata cibiya ta samar da abubuwan more rayuwa. Eh, haka ne. Amma abin da ake magana a kai shine almuhim, kai wanda za ka ɗauki magani ka ba mutane, yana da kyau ka san waɗannan abubuwa kamar haka. Na farko, ka san cewa magani da kake bayarwa, karatun maganin ka yi iya gwargwadon fahimtarka da kuma abubuwan da malamai suka gaya maka da waɗanda suka ɗara ka a wajen magani, sannan ka gina ba da maganinka a kan al'umma. Kar ka tafi ka riƙa yin aiki irin na da, ina waje na aba ana iyayenmu sun tashi. Misali, za a ce hannu yana maganin kaza, ararraɓi yana maganin kaza, ebo sassaƙen kaza. Ba a san dose ba, ba a san adadin da za a ba jiki ya karɓa ba, ba a san adadin da za a ba jiki ya cutar da shi ba, ba a san wannan ganyen da wannan ganyen in an haɗa su ga abin da za su haifar ma'anta ba, ba a san wannan icen da wannan icen an bayar za su cutar da ƙoda ba, ba a san wannan abin da aka haɗa da wannan abin za su cutar. A'a, kawai ana mu ba da maganin ne hawan ƙawara. Na ɗaya kenan, ka san da wannan, ka yi ƙoƙari ka yi bincike, ka je ka zurfafa bincike da neman masana akan harkar, sannan ka zo ka gina ba da maganinka cikin al'umma. Wannan wajibi ne a kaina, wajibi ne akan duk wani wanda yake ba da magani. Shi ya haifar mana da rashin yadda a cikin al'umma, a ce ba a yi imani ba da maganin gargajiya ba. Da yawa wasu ba za ka taɓa ba su maganin gargajiya su saurare ka ba, saboda sun sha ba su ji ba abin da suka ji, ko kuma ya cutar da su. Cikin biyu za a samu ɗaya. Wannan tunatarwa ce gare ni, gare mu gaba ɗaya. Na biyu shine ya zamanto ka san cewa ya'ani ita ba da magani amana ne. A duk lokacin da ka zo kana ba mutane magani, to amana ce suka baka. So da yawa mutum zai fito da sirrinsa wanda ba wanda ya sani a duniya ya gaya maka. Wata matar wallahi ba za ta taɓa gaya ma iyayenta ba ma, bare mijinta, amma kai za a kira ka a gaya maka. To ka riƙe sirrin al'umma a matsayinka wanda aka gadda da kai kana ba da magani, ana ɗauko sirrika ana gaya maka, to wajibi ne ka riƙe wannan amana. Duk mutumin da ya ɗauko amanar sirrinsa ya baka a matsayinka na mai ba da magani, wannan ya kamata sirri ne ka riƙe masa. Ba wanda zai ji wannan abin daga kai da aka gaya maka ko kai aka nuna maka, don wani abin sai ya kai ga an nuna ma mutum, wani abin sai ya kai ga an gaya wa mutum. To ka riƙe mutum sirrinsa, kar ka sake ka gaya ma wani, sai dai ala misali in za ka ba da misali ko wajen bayani, shi ma ba kama suna kai ba, ba faɗa kai ba, a san waye mai lalurar ba. Ina fatan za mu riƙe wannan. Sannan abu na uku, ya zamanto ka tabbatar da sahihancin maganinka, ba kawai a ɗauki abu ai ta ba mutane barkatai ba. Ku kun sani, ni na sani, mutanen da suke ba da magani suna nan ba a san adadinsu ba. Amma duk wanda za ka zauna ka yi fira da shi akan abin da ya shafi rayuwar jikin ɗan adam da abubuwan ɗan adam, sai ka ga bai sani ba, bai ma san abin da ake nufi da wannan ba. Amma kuma za ka same shi ana kiran shi dakta ne mai ba da magani. Ya kamata mu kiyaye, mu taimaki al'umma ne. Na uku kenan. Sai na ƙarshe, wanda nan gizon take sa'a, ya kamata a san cututtukan da ke damun mutane, ko kuma a gaya ma mutane cewa ga abubuwan da idan suka kauce ba za su kamu da ciwo ba, rigakafi kenan. Ba kawai a ta tura ma mutane magani ba.
Na farko, ka gaya mutum ya guji kaza, ya guji kaza, zai samu lafiya. Ya riƙa amfani da kaza, ya riƙa amfani da kaza, zai samu lafiya. Ya zama wajibi a gare ka mai taimaka ma al'umma ya zama to an samu wani daga gare ka. A cikin wannan ɗin dai kuma wajibi ne bacin an nusartar da mutane abubuwan da ya kamata su bari da abubuwan da ya kamata su yi, kuma a ba su magani na maza-maza, ya'ani na taimakon yanzu-yanzu. Ka ce ka haɗa kaza da ku daina ɓoye ilimi ya ku al'umma, ku fito da ilimin cikin al'umma. Duk maganin da kuka sani zai amfani al'umma shine fa taimakonka. Duk kuɗaɗen da zaka ansa, wallahi wannan kayi ne dai, kila wani a baka ladaka, amma duk abin da ka ce mutane su je su aikata za su samu, za ka samu lada ɗimbin. Allah kaɗai ya san ladan wallahi in dai ka tsarkake niyyarka. Domin magani ne za ka faɗa, ka ce a haɗa abu kaza, a haɗa abu kaza, a yi amfani da shi, ka sake shi a YouTube ya shiga cikin duniya, Allah kaɗai ya san wanda za su yi amfani da wannan maganin. Kuma bi iznillahi rabbi, in bai anshi wannan ba, bai anshi wannan ba, wannan in ka ga yayi zai masa wannan in ka gani. To duk wanda ya yi mawa kana da lada, shi ma wanda ya masa din zai gaya ma wani in ya ji mai wannan lalurar, kana da lada. Asarar mai kai yawan kuɗi da za ka yi ta karɓa da kaza, an san kana ƙoƙari, kana bincike, wani magunguna duk siyo su ake yi kamar yadda muke sayarwa, amma wannan da kake ba mutane shine almuhim, shine asalin taimakon da ake magana a kai. Ku daina ɓoye sirrin magani, wallahi rabanka ba zai wuce ka ba. Kuma duk duniyar nan in za su haɗu akan cewa za su amfanar da kai, wallahi ba za ka yi ba abin da za ka amfana sai abin da Allah ya amfanar da kai. Duk duniya in za su taru akan rashi, wallahi ba za ka rasa ba sai abin da Allah ya kaddara za ka rasa. To yan uwa, mu tattaru mu taimaka ma al'umma. Cututtuka sun yawa a wajenmu. A ɗora mutane kan treatment, a daina ba su magani kamar kemis kawai in sun sha sun samu sauƙi su dawo su ƙara. A'a, ku yi ƙoƙari don girman Allah ku riƙa ɗora mutane kan treatment na cewa za su sha magani adadin wata kaza domin kawar da cuta gaba ɗaya, ba kwantar da. To in muka zama mu masu ba da maganin gargajiya muna ba da taimako, a sha a ɗan samu sauƙi, a ƙara dawowa a sha, an mun zama kemis kenan. Su kansu wanda suke ba da maganin kemis suka ce in ka sha yau ka sha gobe baka samu sauƙi ba, ka tuntuɓi likita, shine zai haɗa ka akan treatment, tsarin jinya, za ka sha magani kaza domin ka samu waraka. Ina fatan saƙon zai isa cikin jama'a da Allah. Wannan shine ɗan kaɗan faɗakarwar da zan yi a kanmu mu ba su ma da maganin gargajiya. Muna fatan Allah ya shirya da mu, ya haɗa mu a cikin ladar gaba ɗaya, kuma duk abin da za mu yi Allah ya sa mu yi domin Allah, mu duba mu gyara mu taimaki al'ummar mu. Wannan shine manufar. Ina mana fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.